Fara. To, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau safiyar Lahadi kenan ko 21 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 6 ga watan Disamba, shekara ta 2020 daidai. Rana ce da muke karanta Sunanin Nasa'i, littafin Sunanin Nasa'i. Muna cikin kitabu salatul idaini, haka ne? Za mu tashi babul khutba fil idaini ba'da salati. Babul khutbati fil idaini ba'da salati, babu da zai maka bayanin ana yin huɗuba a cikin idi guda biyu ba'da salati, bayan an sallah ne, ba kamar juma'a ba ce. Aga ita juma'a kafin sallah ake yi, shine sunna, shine wajibi. Amma ita idaini, sallah karama da sallah babba, sai an gama sallar tukun sannan ake idi. Shi zai maka bayani. أخبرنا محمد بن منصور قال حدثنا سفيان قال سمعت أيوب يخبر عن عطاء، daga عطاء قال ya ce سمعت ابن عباس، shi عطاء tabi'i ne, bin Rabahin kenan, ya ce na ji Ibn Abbas ya kure yana cewa ashhadu ana ashhadu anni, ni na tabbatar ni shahidtu al-eida, na halarci idi, ma'a Rasulillah, tare da Annabi, fa ba da abis salati, sai ya fara da sallah. Haka ake, shine sunna, ana zuwa kawai sallah ake farawa da ita. Qabala al-khutba, kaji ba, kafin huduba, thumma khadaba, bayan an gama sallar sannan ya huduba. Shine thumma khadaba, bayan an gama sallar sannan ya huduba, shine sunna. أخبرنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن منصور عن الشعبي عن البراء بن عازب، daga Bara'u dan Azibin, kale ya ce khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi yayi mana huduba yawman nahari, ranar sallah babba kenan, ranar layya, ranar soke raƙuma, ba'da salati, bayan sallah. Wannan shine sunna. A daidai wannan lokaci ne abin da yasa duk wannan ma ya ƙara jaddadawa, akwai wanda yana zuwa kawai sai ya fara da me? Sai ya fara da huduba. Ina jin Marwana ne bin al-Hakam, kawai yana zuwa sai ya fara da huduba. Abu Sa'id al-Khudri ya ce ba haka ba ne, ba sunna ba ne. Eh, ya ce a an gama ne mutane duk su gudu wai. To ai ya halatta ka tafi ka tafi ma, kamar yadda akwai hadisin gashi nan shi za mu yanzu ma. Na fata an gane, ai ya halatta in an gane, in dai sallar idi ce, ya halatta ka zauna ka ji huɗu ba, ya halatta kai tafiyar ka, duk ba matsala, ba wani zunubi da kai, sabanin juma'a. An gane, wai ce wai duk jama'a guduwa suke, shi yasa ya ga to bari ya fara gabatarwa, tunda ka san ba a yi sallah ba, kaga dole ka saurara ka ji huɗu ba tukun sannan ka tafi. To ba ka'ida ba ne, ba sunna ba ne, sai ai abin da ya tabbata shine sunna. Gashi nan at-takhayyiru bainal julusi, zabi da aka bayar tsakanin ka zauna fil khutba, a khutba lil idaini, ga idi guda biyu, ko ka zauna ka saurara ka ji, ko kuma ka tafi ka tafi, ba laifi ba ne. Duk wanda kai ba za a ce kai zunubi ba mala. حدثنا محمد بن يحيى بن أيوب قال حدثنا الفضل بن موسى قال حدثنا ابن جريج عن عطاء عن عبد الله بن السائب أن النبي، daga Abdullahi dan Sa'ib, sahabin Annabi ne, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama sallal ida, yayi sallar idi. Qala, sai Annabi ya ce man ahabba, wanda yake so an yansarifa, ya tafi gida, falyansarif, ya tafi. Ka gani, an ba da dama kenan. Wa man ahabba, wanda yake so an yuqima, ya tsaya, lil khutbatin, dan ya saurari huduba, falyaqum, ya tsaya din. Ai ma'ana ya zauna, ba wai tsayawa ta tsayawa tsaye ba, falyuqim. An gane? Eh, wa iza azlama alaihim qamu, ana nufin nan sai su tabbata a wajen. Kaga nan qamu ya zo da ma'anar tabbata, ba wai su mimmike a tsaye ba. An gane? Wa iza azlama alaihim qamu, haka ayat take nufi. Idan ainihin abun in duhu, in waje ya musu duhu, qamu, sai su zauna, shine a nan fal yaqum, sai ya zauna, ba ana nufin ya miƙe tsaye tsaya kekan ba. Dan Allah kuna ganewa? In kaga dama shine ka tafi, in kaga dama ka zauna ka saurari huɗu ba. Kaga ashe duk sunna ne wannan. Az-zinatu lil khutbati lil idaini, ado dan yin huɗuba ga idi guda biyu. Kai kanka limamin Yana da buƙata kai ma ka sa kaya masu kyau tun da sallah ce ta idi. Dama ai sunna ne mun yi a baya ko cewa a riƙe kaya sababbi masu kyau dan sallar idai ne. To limamin ma haka, shi ma an sunnanta mar ya sa kaya tun da ranar idi je, an gane, masu kyau, lil khutba, dan yin huɗuba. أخبرنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا عبيد الله بن إياد عن أبيه عن أبي رمثة قال رأيت النبي. أبو رمثة يتي ناغا النبي صلى الله عليه وآله وسلم يخطب، yana yin huɗuba, وعليه بردان، a sanye da shi, yana sanye da bargo guda biyu, akhdarani, kwarra, koraye masu kyau. Shine nau'in, shine mahallin karatun. Koraye ne ya sanya, asin da asin kenan. Kaga da riga da wando su zama iri ɗaya, da bargo da izari, wanda ka san akasarin su tufafin su kenan, su daura su kuma yafa, kamar yadda ake sanyawa, kamar yadda mai aikin haji ko ake sanya izari. Su ne mafi yawan suturin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma suna sa riga da wando din, sai dai wannan ba shi da yawa kamar yadda suke yawan sa izari, su daura izari, su kawo bargo su daura su yafa, to ya zamo iri ɗaya, kamar nan da aka ce akhdarani, koraye. Wannan shine hulla, shi ake cewa hulla. In ga an ce hullatan, asin da asin kenan, iri ɗaya kenan. Al-khutbata alal ba'iri, malam ya ce yin huɗuba kan raƙumi, yanayi ne ya kama, ya halatta. أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أبي زائدة قال أخبرني إسماعيل بن أبي خالد عن أخيه عن أبي كاهل الأحمسي قال رأيت النبي. أبو كاهل الأحمسي يتي ناغا النبي صلى الله عليه وآله وسلم يخطب، yana yin huɗuba, على ناقة، akan taguwa, wa habashiyun, ay Bilalul Habashi yake nufi, akhidhun, yana mai riko, bi hidamin naqa, da akalar raƙumar, ya riƙe don kar ta yi motsi ko karanta gudu, ya riƙe akalar raƙumar, Annabi yana kai yana huɗuba. To duk wannan kaga dan jama'a masu yawa su gan shi ne, an gane ya kai. Shine hikimar da za ga mu kan mai zaman dan zauna akan wannan, duk sunna ne mala, saboda wanda yake nesa sai ya fi gano ka. Al'umma mai ɗaukar ainihin jin bayanin karatu yakan so ya ringa gano mai ji, an gane. To huɗu ba ganin sai an hau kan mumbari an tsaya, kaga duk na nesa za su gano shi. To raƙumin ma jama'a da yawa, kamar yadda ya tabbata, ina kyakkyawan zaton shine ranar Arfa a aikin haji, shine abin da ya faru, saboda mutane wajen 30,000, an gane, sun haɗu, kowa so yake ji Annabi. To kagan Annabi ya hau kan raƙumi, kowa zai fi gano shi kuma kowa zai fi ji. To shine hikima. Zaka ga hatta ɗawafi da Annabi ya a ɗakin Allah mai alfarma akan raƙumi yayi, an gane. Aka ce Rasulullahi yayi akan raƙumi dan kowa ya ga yadda yake yi, akan raƙumi yayi. Dan ba haka ba to na gaba gaban sa su za su ga abin da yake yi, an gane da ke, wanda ba kuma tsirari ne. Amma idan ya hau kan raƙumi, hatta ɗawafi na Ka'aba akan raƙumi Annabi a aikin hajjinsa. Da Allah ana ganewa hikimar hakan, dan jama'a su koyi da shi. To shine hikimar hakan. Malam ya ce qiyamul imami fil khutba, tsayuwar liman a huɗuba. Ma'ana zai huɗuba tsaye yake, ba a zama, an gane, sai dai dan zaman da za yi kuma in kafin a miƙe a yi ta biyu, an gane. Amma duk huɗuba ba a yin ta zaune, a tsaye ake yi. Akhbarana Isma'il bin Mas'ud qala haddathana Khalid qala haddathana Shu'ba an Simakin qala sami'tu Jabiran, ya ce na ji Jabiru. A kana Rasulullah, sa'altu kai, na tambayi Jabiru, a kana Rasulullah ya khutubu qa'ima, shin Annabi yana yin huɗuba a tsaye ne? Kala ya ce kana Rasulullah, Annabi ya kasance ya khutubu qa'iman, yana huɗuba a tsaye ne, summa yaq'udu qa'datan, sannan yakan dan zama kankani, summa yaqumu, ya ƙara miƙewa. An gane, wanda sunna ne, an yi hudubar aka kike akan raba ta biyu, mukan raba ta biyu, an gane da kyau ko? Rabi in ka yi sai ka dan zauna, sai kuma ka tashi karasa rabin, ko kuma yanzu mu da muke yin ta gaba ɗaya, an gane, a tsaye, sai kuma mu dan zauna, in an tashi kuma sai a fassara dan al'umma su fahimci abin da ake ciki, an gane da kyau ko? Wannan ba laifi ba ne, yayi daidai. To wannan shine ka'ida ka kenan, huɗu ba tsaye ake yin ta. Ya khatubu qa'iman, yana yin huɗuba ne qa'iman, a tsaye, sun ya ƙa'udu ƙadatan, sannan sai ɗan zauna zama, an gane, ɗan ƙanƙani, sun ya ƙumu, sannan ya ƙara miƙewa. Ƙiyamul imami, malam ya ce tsayuwar liman, fil khutuba, a huɗuba, mutawakki'an, yana mai dogaro, ala insanin, akan mutum. Kaga idan ya fara manyanta kenan, kamar yadda aka gano haka, in baka manyanta ba za ga yanzu ba lalle ba ne sai an riƙe kwagiri. Akwai malaman da lalle a huɗu ba sai sun riƙe kwagiri, sun riƙe, an gane, ba lalle ba ne.
An gane da kyau ko? In ka riƙe wasu sansan da ka fara manyanta, za ga riƙe kwagiri yana taimaka masa ma ko a tafiyarsa shine ai kamar dogoro yake a kansa. To in zai huɗu batun da dadewa yake a dan tsaye, kaga in ya riƙe kwagirin zai taimaka masa. Amma kamar irin mu yanzu samari mala da za mu yi huɗu ba, ka gane, mun tsaya a tsaye kyan mun tsaya awa 1, awa 2 ma me zai dame ka? Ai ba matsala, ana ganewa. Saboda haka wai ba lalle ba ne. A nan annabi ya fara manyanta, sai ya dogara akan Bilalu, ya dan dafa shi haka, ka gani? To shine, kaga ai daidai yake da kamar ka riƙe kwagirin ma, duk ɗaya ne, ya halatta mala. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان قال حدثنا عطاء عن جابر، دغ جابر، قال جابر يتي شهدت الصلاة، na halarci sallah، مع رسول الله، tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fi yawmi idin, kaji ba, a ranar idi, sallah karama ko sallah babba. Fa ba da bis salati, annabi ya fara da sallah. Kaga shine sunna, qabala al khutba, yana ƙara nanata ma, suna ƙara nanata ma, kafin ne huɗu ba ake yin sallar idi. Bigaira azanin wala iqama, ba a kiran sallah, ba a iqama, shine ka'ida. Ana zuwa tare sallah ake, ba a kiran sallah, ba a iqama. Falamma qada salata, lokacin da annabi ya gama sallah, qama mutawakki'an, sai ya tsaya yana mai dogaro, ala Bilalin, ga Bilalu. Shine mahallin karatun Imamun Nasa'i cewa menene qiyamul imami fil khutba mutawakki'an ala insanin, akan dan adam. To ko yanzu ma in ya fara manyanta ba sandan, sai wani ya tsaya ya dafa shi, ai yayi malam. In kuma da sandan, kaga sai ya riƙe, shine ma'ana. Za ga akasari tsofaffi ne suke rikewa. Fahimidallah, ya gode wa Allah, wa asana alaihi, ya kirari ga Allah, wa wa'azan nasa, yi wa mutane wa'azi, wa zakkarahum, ya tunasantar da su lahira, wa hassahum, ya zaburar da su, ala da'atihi, akan biyayya ga Allah. Abinda ake buƙata kenan, huɗu ba ta ringa ɗauka, an gane, ta ringa ɗaukar faɗakar da mutane, wa'azi, gargaɗi, zaburar da su akan biyayya ga Allah. Sun mamala, sannan annabi ya karkato, wa madha ila nisa, in ya tafi zuwa mata. To kasan ba lasifika yanzu ba a zamanin yanzu, da lasifika ya ba matsala, sai a lalibi lasifika lalle a tabbatar da ita wajen mata inda yake duk sai musu wa'azin a cikin wa'azinsa. Ko in ya gama da maza din ma, sai kuma ya shigo wa'azi ne kawai da ya shafi mata kawai, an gane, kowa yana ji ya halatta. Wannan a daidai lokacin mata suna baya, dan suna bayan maza. Sai annabi ya tattaka, ya tsatsallaka, aka ba shi hanya, ya shige, ya je ya samu mata, ya musu. Me hikima jama'a? Dan su fi ji ko idan daga nesa ne ai ba za su ji ba. An kiyaye da kyau ko? Shine ma'ana. Yasa wasu malaman suka ce haza makhsusun bin nabi, wai wannan ya keɓance annabi ne kawai. Wakila bal ya ummul a'imma kullahum, wasu malaman suka ce a'a, duk limamai ma yanzu su rinka yau keɓantar mata da yin wannan hudubar. Da yasa na ce muku yanzu ba lalle ba ne a ce sai an je inda suke, tun daga lasifika ai akwai yanayi na ci gaba ko ga lasifika, shine ma'ana. Fayan bagi lahum, ya kamata ga limamai, wa'azun nisa'i, su rinka yi mata wa'azi. Malam ya ce sun mamala, sannan annabi ya karkato, wa madailan nisa'i, ya tafi wajen mata, wa ma'ahu Bilalun, tare da shi dai da Bilalin nan. Fa amarahunna bi taqwallahi, annabi ya umarci mata da su ji tsoron Allah. Wa wa'azahunna, annabi ya musu wa'azi. Wa zakkarahunna, ya tunasantar da mata. Wa hamidallaha, ya gode wa Allah. Wa asana alaihi, ya kirari ga Allah. Thumma hassahunna ala ta'atihi, sannan annabi ya ƙara zaburar da mata akan biyayya ga Allah kamar yadda ya zaburar da maza. Ya ƙara zaburar da mata akan biyayya ga Allah. Sun maƙala, sannan annabi ya ce tasaddaqna, ya kuma mata ku ringa sadaka. Fa inna akasaru kunna, domin mafi yawan ku ko mata, ba wai waɗanda yake wa magana kawai ba, haka malamai suka ce mafi yawan mata kawai, general general gaba ɗaya na duk duniya, ba wai waɗanda yake wa magana kaɗai ba. Don haka malamai suka ce hatabu jahannama, annabi ya ce mafi yawan ku ko mata kiraren jahannama ne. An gane, itatuwa su ne kirare ko masu yawancin nan, mafi yawan ku ko wuta za a babbaka ku a ciki. Faqalat imratun, sai wata mace ta faɗa, min safalatin nisa'i, tana can ƙasan mata, wai ba a gaba gaba take ba, tana daga can safala, kalmar safala tana can ƙasan, daga can ƙasan mata take ma, sai ta ɗago hannu. Safa'ul haddaini, an gane, ya ce tana da ainihin wato ɗan duhu duhu a kuncinta, ma'ana fara ce amma kumatunta nan hadd hadd, kumatu suna da ɗan baki haka, akwai ɗan launin baki a fuskarta. Wasu suka ce a'a, fara ce kal, safa'u ana nufin fara kal. Bima ya Rasulallah, ta ɗago hannu ta ce ya Rasulallah, me dalilin Da muka fi yawa, mu ne kiraren mata, mu ne kiraren jahannama. Mu ne dalilin da yasa muka fi yawa cikin jahannama, mu ne karmami, mu ne itatuwan wutan jahannama. Me dalili? Kala, sai annabi ya faɗi dalilin: tukusirna shakata, kuna da yawan kai ku karar mazajen ku, ko yawan korafi. Mata suna da korafi har yanzu, suna da yawan shukata, kuka, kai kuka, kai ƙara, korafi, abin da bai cancanta ma ya korafinsa ba, ya mace ya taima yanzu yanzu nan ta fasa ta ka. Wata kafurna al'ashira, suna da butulcewa mai gidansu. Mazaje, al'ashira nan miji ake nufi, na da yawan butulci mala. Yanzu za ka yi faja'alna, yanzu za ka yi mata alheri, amma rana guda sai taima me, sai taima ainihin wato butulci. Faja'alna, sai suka zamo, kaji biyayya ko daga wannan wazin da annabi Musa take a nan, sai suka zamo yanzu ina qala'idahunna, suna masu cire waɗannan ɗinsu, qala'ida, sarƙoƙinsu da suke wuyansu, duk sai suka rinka zazzaro su, suna cicciro su. Wa aqarutahunna, da ɗan kunnensu suna rinka cicciro su. Wa khawatimahunna, da kuma awarwarayensu, khawatima kenan, da zobunansu da awarwaraye, duk suka rinka ya qazifna fi sawi Bilal, duk suka rinka ciccirowa, saboda ba kuɗi ai, tunda ba tafi da kuɗi ba. Ina fata an gane, wannan su ne arzikin su, shine dukiyar su, duk suka rinka ciccirowa, an gane, ya qazifna, suka rinka wuwurgawa fi sawi Bilal, a tufafin Bilalu, ya tasaddaqna bihi, sadaqar da annabi ya ce ayi ne, ita suka yi. Kaji biyayya, umarni da haka, da an yi umarni ya kamata a ringa ɗauka, haka ake so ka zama mai gaggawa wajen garaje wajen biyayya ga annabi. Allah ka hore mana, Allah ka lamunce mana biyayya ga annabi, da an mana umarni nan da nan mu aiwatar. Istiqbalul imamin nasa bi wajhihi fil khutba, liman ya fuskanci mutane da fuskarsa a yayin hutuba, kamar yadda nake kallon kuɗin nan, to haka liman yake hawa kan mumbari, ko kuma an gama, ko da a tsaye zai dai ya taso ya fuskanci mutane, ba ya zama can yake kallo wasu kuma suna kallon ƙiyarsa. Bi wajhihi, da fuskarsa ya fuskanto al'umma. Dan Allah ana ganewa yana huɗuba, wannan ma sunna ne. أخبرنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز عن داود عن عياض بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله، ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana ya kharuju yawm al-fitri, ya kasance yana fitowa ranar sallah karama, wa yawm al-adha, da ranar sallah babba, ila al-musalla, zuwa filin idi, fa yusalli bin nasi, sai yau mutane sallah. Fa iza jalasa fi thaniya, idan ya zauna a raka'a ta biyu, shine abin da ake nufi, wa sallama, ya sallame, qama, to sai ya miƙe a tsaye, fastaqbala nan, sanan ne mahallin karatun nan zaka jawo layi. Sai ya fuskanci mutane bi waje da fuskarsa, wannan su julusu, duk mutane suna zazzaune, kaga sai ake huduba, sai ya miƙe ya tsaya ya fuskanci mutane. Fa iza kana lahu hajatun, idan yana da wata buƙata, annabi idan yana da wata buƙata, yuridu an ya ba'asa ba'san, da yake ne ya aike da dakarun sojoji, dakarun mayaka, ya aike su wani gari, to a nan yake faɗa. Zakarahu linnasi, sai ya faɗa, to fa zan aiki mutane zuwa kaza, lalle ina buƙatar mutane, za a aike su waje kaza, za a je a yaƙi, duk a wannan lokaci sai ya faɗa. Wa illa, idan ko a'a babu, amaran nasa, sai ya umarci mutane bi sadaka, da sadaka. Ashe ba lalle sai mata ba ma, har maza ana buƙatar su rinka yi. Can din ne bayan ya gama da maza ne ya je ya gaya wa mata. Da Allah ana ganewa, kaga a nan da baka ji an ce maza sun babbayar ba, wata ila kaga ba abin da su bayar ne a wannan. Su ko mata ai suna da shi, tun daga yarurrukan su ga awarwarayen su, duk sun ɗauko sun bayar. Ƙala, sai annabi ya ce tasaddaqu, kaga umarni ne maza da mata na. Amara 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 nasa bai sadaka, maza da mata duk sun shiga nan. Tasaddaqu, ku rinka yin sadaka ya ku al'umma, salasa marratin, sai da annabi ya faɗa su uku. Tasaddaqu, ku rinka yin sadaka. Tasaddaqu, ku rinka yin sadaka. Fa kana min aksar ma yatasaddaqu nisa'u, suna ina daga abin da waɗanda suka fi kowa sadaka mata. Ai min aksar ma yutasaddaqu an-nisa'u, a nan an-nisa'u shine ainihin wato khabar kana din, min aksar shine labarin, wai waɗanda suka fi yawan yin sadaka mata. Kai yanzu za ga mata sun fi sadaka mala, dan mace ba ta rena abin sadaka. Ku rinka kula mala, an gane, kuma maza ku rinka yawan sadaka malam. Mata suna da sadaka ta ila tun wancan umarnin da annabi ya ce ku ne mafi yawan yan wuta, to sai ya zama su suka fi kowa yawan yin sadaka. Sadaka tana ije mutum daga, tana ije wa mutum malam azaba.
Tana kashe fushin Ubangiji subhanahu wataala. Haka annabi ya ce. Annabi ya ce yanzu ka fasa ta Allah, idan kai sadaka sai Allah madaukakin sarki sadaka ka ta zamo ta lallashe Ubangiji subhanahu wataala. Sai sa annabi yake yawan umarta mu ringa yawan yin sadaka jama'a. Sadaka tana kashe azabar kabari, sadaka tana kashe azabar jahannama in ji annabi. Sadaka tana kashe fushin Allah. Ai an gane Allah ya fushi da al'umma, an gane ko? Yanzu idan aka yi sadaka sai a lallashi Ubangiji, sai Allah ya yi haƙuri akan azabar da ya yi niyya, akan fushin da ya yi, sai ya janye fushinsa. Ya Allah, ka janye fushinka. Ubangiji, kai mana afuwa, ka gafarta mana. Allah, ka hore mana abin da za mu yi sadaka da shi. Al-insatu lil khutba, yin shiru dan yin huɗuba. In ana huɗuba kuma malam sunna ne ko wajibi ne ma, ana buƙata a yi shiru, a saurara, ba a buƙatar surutu ko taɓa na kusa da kai ba a so kai, don za ka yi dabata, za ka ja hankalinsa, ka ja hankalin al'umma kuma su zama ba sa sauraron huɗuba. Wajibi ne sauraron huɗuba. أخبرنا محمد بن سلمة والحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمعه. Wai jin karatun nake ni ina mai ji, ba ni naje na saurara ina karantawa yana ji na ba, laba yake mar. واللفظ له عن ابن القاسم قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن ابن المسيب عن أبي هريرة، daga Abi Huraira, anna Rasulullah, ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ya ce idza qulta li sahibika, idan ka faɗa ga abokinka ana yin huɗuba, أنصت, yi shiru, wal imamu yakhutubu, a lokacin liman yana huɗuba, sai ka ce yi shiru kawai fa. In yana ta surutun ka rabu da shi, kana yin shiru ka ɓata sallar ka kai ma, kuma ya ka ƙara kai ma nazari mana. Yanzu duk lokacin da mutane suna surutu kuma suna cewa ku yi shiru, don Allah ba ƙara magana ake ba? Kai din ma ya ka ƙara taimakawa wajen yin magana din, kai shiru ka rabu da su. In dai ka ce da shi wane yi shiru, faqad laghawta, kai lagaw, ma'ana ka yi yashashiyar magana. To ka iya yin ishara ce hakan, amma hakan ma ya magana ce, ba za ka ji hankalin wani ba alhaji. In kai hakan ma yanzu wani ma zai gano kai ga kayan haka. A dai ni na ganin kai shiru din dai kawai, a ƙyale shi, kai shiru din, ba ruwan kan ji annabi. Wai kaji alhaji ya ce ko an yi dabara ya haka kai ba. To shi ba ko ka gani wataƙila ya ce da kai me kake nufi, kaga ka ƙara jawo wata maganar, tunda hakan ma in ka lura a ƙa'idar shari'a magana ce, ishara ce kawai, tunda an ce al-ishara ta kalamun ko eh ishara ma magana ce. Yanzu ka nema hakan nan ba mamaki, kamar yadda malam ya faɗa ya ce me kake ce a kaga kawai ka rabu da shi malam, yadda annabi ya ce in an gama huɗubar ba mamaki ka iya wa'azi, mana baka san ba kyau ba surutu, baka san ba kyau ba, ka kai ma wa'azi bayan an gama yayi daidai wannan. Kamar waɗansu da na gani malam ana huɗuba amma yana chatting. Ka inna lillahi wa inna ilaihi, malam wace irin gabala ce wannan malam? Duk chatting bai ishe ka ba duk lokacin da kowane kana yi. Yanzu chatting ya hana mutane karatun Qur'ani, karatun bita hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama. Jin kurin ka dauna ka kai ta chatting da an jima ana zaune fa ana huɗu ba ya ɗauko waya yana ta dudduba, yana ta dudduba, yana ta dudduba. Kaga ba zan yi man nasiha ba sai da na bari an gama. Ina ba ta an gane, na ce ba kyau ka daina. Ya ce kuma Allah da ya daina din, to kaga alhamdulillah. Na ce ba kyau, na ce duk chatin din da kawai ana huɗu ba so ake a saurara a ji huɗu ba kawai. Chatin dole ta shigartar da kai gabarin me. Allah ya tsare malam, gafala ce. In dai ka ce da dan uwanka abokinka أنصت, in ji annabi, yi shiru, wal imamu ya khutubu, a lokacin liman yana huɗu ba, faqad laghauta, kayi lagau. Akwai ruwaya da ta ce wa man lagha fala salata lahu, kuma wanda duk yayi lagau, kaga kenan kana cewa yi shiru kayi lagau ba, kayi yashashiyar magana. In kuma kai lagau, annabi ya ce baka da sallah. To ka ja ganka kai asarar sallah malam. Me ake so kenan? Lallai saurarawa dan huɗu ba, dan sauraron huɗu ba malam wajibi ne. In ba dan wajibi yana an ce sallah a faɗi irin wannan narko, ko kuwa a ce sallah ai ko lallai wajibi ne, a ce baka da sallah yayin da kai lagau, kuma lagau aka ce dan gangane wani Allah dan saurara mana, yi shiru, shikenan ka rubuta sallar ka, ba ruwanka. Jama'a saurara da kyau. Kaifal khutba, ga wani babu ya kulla mana yaya kaifiyar huɗuba, ya ake so a yi huɗuba, in za a yi huɗuba ya kaifiyar ta take. أخبرنا عتبة بن عبد الله قال أنبأنا ابن المبارك عن سفيان عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله قال, daga Jabir dan Abdullahi ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance ya kulu yana fada fi khutbatihi, a cikin hudubarsa, ya hamadullah, yana mai godiya ga Allah. Annabi kenan in zai huduba yana mai godiya ga Allah, yana kirari ga Allah. Innal hamdalillah shi yake nufi, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min Wa yusni alaihi, yana kirari ga Allah, bima huwa ahluhu, da abin da ya cancanci ayi wa Allah kirari din. Sun mai kulu, sai ya ce, man yahdihillah, wanda Allah ya shiryantar da shi, fala mudilla lahu, ba wanda ya sai ya batar da shi. Hidaya a wajen Allah take, jama'a. Su masu koyar da karatu ko malamai, hidayatu bayanin Allah ya hore musu. Akai hidaya kala biyu ce: hidayatu bayanin wa hidayatu tawfiqin. Hidayatu bayanin, wanda Allah ya hore wa bayani, ya ma bayani dan ka gane ka fahimta. To kuma ɗau shiriyar ka shirya ka gane ɗin ka yarda, wannan Allah ne kaɗai ya isa yi. Shine a nan man yahdihi Allahu fala mudilla lahu, ita ake nufi a nan. Hidayatu tawfiqin ce, ba wani wanda ya isa ya shiryantar da kai banda Allah. An gane, duk bayanin da malami zai ma, sai Allah ya kaddara zaka ɗauka. Amma in bai kaddara ma bai ba, ba za ka ɗauka ba. Haka zai ta bayanin sa, kaga dama shikenan ya karkade ya tashi ya tafiyarsa. Su waɗannan hidaya ta bayani Allah ya hore wa malamai. Wa man yudlilhu, wanda Allah ya batar da shi, fala hadiya lahu. Haka na bata ma shi ma yana hannun Allah. Duk wani wanda yake ƙoƙarin ya batar da kai, sai dai da bayanin sa shi ma, irin shaidanu, an gane ko, da batattu, sai ta ainihin bayanin bata, an gane, ka ɗauka. Wannan suna da sakamako na bayanin da suka yi na bata, kamar yadda malamancin suna da sakamako na bayanin shari'a da suka yi. Amma ba wanda ya sai ya batar da kai in ba Allah ba. Duk ƙoƙarin sai batar da kai, sai in Allah ya nufa zaka bata. Shine ma'anar wa man yudlilhu fala hadiya la. Inna asdaqal hadithi, mafi gaskiyar magana, kitabullah, alqur'ani. Alqur'ani shine gaskiyar zance, shine magana mai ta gaskiya. Wa ahsana hadayi, mafi kyan koyarwa, kyan koyarwa ita kuma hadayi Muhammadin, shari'a annabi Muhammadu. Duk wani wanda ya zo ma da wata shari'a ta annabi Muhammadu, ta fita kyau. Ka ƙyale shari'a saka dauta annabi Muhammadu. Allah ka datar da mu. Wa sharrul umuri, mafi sharrin al'amara, muhdathatuha, fararrunta. Wa kullu muhdathatin, duk wani fararren abu, bid'atun, bid'a ne. An gane, a kirkiro wani abu a raba shi ga addini wanda ba shi da asali, ba yi da tushe Qur'ani da hadisi, koyarwar sabon annabi, jama'a, shine bid'a. Wa kullu bid'atin, duk wata bid'a kuma, dalala, annabi ya ce bata ce. Wa kullu dalala, duk wanda ya bata, finnarin, yana wuta. Duk wanda ya karɓi bid'a kenan, dan bid'a bata ce. An gane, abin da Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, sahabbai ba su faɗa ba, ba su gano ba, ba shi da tushe a addini, kawai ka kirkiro ka ringa yi, to bata ce. An gane, ma'abocin bata kuma yana wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu, sakamakon sa shiga wutar jahannama. Sun mai qulu, duk a huɗu ba sa fa annabi ke faɗar wannan, irin muƙaddamar huɗubarsa, ina fata an gane, yake faɗar wannan. Sun mai ƙulu, sannan sai annabi ya ce, bu'istu, an aiko ni, ana ni, wa sa'ata, da tashin alkiyama, ka hataini, sai ya haka, ga babban ɗan yatsan nan nawa, ga kuma sabbaba, sai ya zama ɗan taƙin kaɗan ne, in ji wasu malama. Kaga ɗan taƙin kamar nan ne. Wasu suka ce a'a, wai saboda kusanci a jere muke. Kalli, ai babban ɗan yatsa ba shi da nisa tsakaninsa da ƙaramin ɗan yatsan nan, ai akwai kusanci na ƙud da ƙud ko? To wai da zuwan annabi da tashin alƙiyama, jama'a, kwanan nan za ta yi kiyama. Kaga yau shekara 1400 ko da 42 bayan hijirar annabi ba, amma malam kankani ne abin a wajen Allah. Kamar yanzu ne, ma'ana nan gaba za a ƙara aiko wani annabi ba, nan gaba daɗewar da duniya ta yi ba za ta yi ba. Daga zuwan annabi alama ce ta tashin alkiyama, yana daga alamomi, an gane, na tashin alkiyama aiko annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da annabi yake nufi, ka hatai na malam, kowa ya shiri ya kimtsa. Wa kana, al'adar annabi, idza zakara sa'ata, idan ya ambaci alkiyama, duk sanda annabi ya ambaci alkiyama, ihmarrat wajanatahu, kuncinsa sai ya jawur, tunda da man balarabe ne shi, ai farin mutum ne, an gane ko? To in kaga kuncin mutum ya yi jawur a matsayinsa na balarabe, ransa ya ɓaci. Wa ala sautuhu, sautinsa sai ya ɗaga dan a farazana. Washtadda ghadabuhu, fushinsa sai ya tsananta. Ka annahu naziru jaishin, kai ka ce mai yi wa rundunar yaƙi gargaɗi ne. Ya ƙulu, yana yi wa rundunar yaƙi gargaɗi, yana cewa sabbahakum, ku tashi, ga magauta nan sun far muku da asusu ba. Masakum, tahziri ne mala, an gane ko? Ku kula, ga magauta nan sun zo muku da yammaci. Yanzu idan ainihin kwamandan yaƙi, an gane, zai yi wa runduna gargaɗi, ku tashi ga maƙiya nan, malam, ai zai daga sauti ko? Ba zai yi ainihin hankula ba don kowa ya ji, kuma zai daga sauti, sauti irin na gigitawa, don gigita sarazana, kowa ya ɗau makami, don kada kuna kauce kuna kwance a far muku. An gane ko? To irin inda ka san haka haka yake a huɗu ba, amma in yana magana akan abin da ya shafi lahira.
Yana magana akan wani wa'azi da za a zaburar da al'umma, annabi yana ɗaga sautinsa. Ana buƙata wannan ma yana daga cikin ladabi na yin huɗuba. Ina fata an gane, ba kawai mutum ya ringa huɗuba ba kaga mutane suna ta bacci, ana ta bacci malam, saboda yana yin ta inda ka san mace malam yana yi. A'a, ana san ka daga sautinka wani irin yadda ka daga sautin nan kana yi da ƙarfi ɗin nan, sai ga dole ya gigita shi ma, kai malam ya yi zafi, malam azaba fa yake. Haka ake so. Da Allah ana ganewa da kyau ko ana buƙatar haka, amma ba buƙatar ringa ɗan lanjarawa ɗin nan. Sun maƙala, sannan sai ya ce, man taraka malan, sai annabi ya ce wanda duk ya bar dukiya, fali ahlihi, iyalinsa za a rabawa. Wa man taraka dainan fa, wanda ya bar bashi fa, aw dayan, ko ya bar yara ƙanana, ko ya bar iyali, fa ilayya, a kawo mun su, aw alayya, ko kuma ni zan kula da su, a kawo mun su mala, ni zan biya bashin. An gane ko? Wa ana aula bil mu'minina, ni na fi kusantuwa da mu'minai, ni na fi ɗauka, ni ne na fi kusantuwa da mu'minai, ni na fi cancanta da in kula da mu'minai, in kula da haƙƙin mu'minai. Malamai suka ce a nan wajen an gane da annabi sallallahu alaihi wasallama duk mutumin da ya bar bashi ai baya yi masa sallama, kuma ba a biya mar, in dai baka bar abin da zai biya ba, dan a nuna me? A nuna tsanani, a nuna kuntatawa. Ina fata an gane ko? A nuna kuntatawa, a nuna cewa tsawatarwa, jama'a su daina cin bashi ba sa biya. Sai aka gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ya zabarar da al'umma, duk mutumin da aka ce ya mutu ana bin sa bashi, sai annabi ce ku je ku yi masallama, zan marba, dan a nuna mana muhimmancin bashi. Ka ci bashi baka biya ba, malam, hadari ne da shi. Ina fata an gane, hadari ne da shi. Daga baya, bayan annabi ya tabbata al'umma sun fahimta sun gane, to kuma daga baya sai annabi ya ɗau nauyi. Waɗansu malaman suka ce da babu wadatuwa ne, babu arziki ne, babu kuɗi. Daga baya da Allah ya kawo wadatuwar, ya kawo kuɗin, to sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce za a ringa biya ma a baitul mali.
To wa ya sa shi ba?
Abu Musa, wanda fankan da zan kura da rago.
Da ya yi faruwa ina baya.
Allah ya sauka. Da malamai suka ce da wadatuwa ta zo ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce yanzu to duk wanda ya babbashi, an gane, ne zan rinka biya. Wasu malaman suka ce wannan ya jage za kenan, alhukumu fi haqqi kulli imamin, wannan haƙƙi ne ga dukkan kowane shugaba a yanzu, yajibu alaihi an ya qadiya dainal madayuni, ya rinka biyan bashin wanda ainihin wato ake bi bashi min baitul mali, daga baitul mali. Wasu suka ce shine ka'ida, wasu suka ce ya jage za. Har yanzu an samu wanda bashi da yadda zai ya mutu ya biya bashi, to shugabanni sai su biya man bashi. In ko yana da yadda zai biya man bashi, a kuɗin sa zai biya bashi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kalmar daya'u, malamai suka ce in ka ce da bi da fataha daɗi, ya zama iyali, ya zama ƙananan yara. Idan kuma ka ce dhi dhi, kai makisra, ka ce diya'u, to shi kuma nan ana nufin bata, da jam'i ne na da'i'u. Da Allah ana ganewa, abu batacce. Ina fata an gane ko, abin da aka nema aka rasa, kamar ja'i'un ne da jiya'un. Suka ce kamar da'i'un ne diya'un, ka kiyaye. In kai makisara, abin da yake ya ainihin bata kenan, abin da ake nema, abin da ya lalace. In kai mar kisra kenan. In kai mar fataha, ana nufin ƙananan yara, ana nufin iyali. Da annabi ya ce man taraka daya'an, wanda ya bar ƙananan yara, ya bar iyali, ba wanda zai ɗaunoyinsu, a kawo ni zan ɗaunoyinsu, baitul mali ce. Har yanzu abin da ya kamata a rinka yi kenan, shine ya tabbata a ainihin a gwamnatance. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ganin me ya tsaya wannan abin da makaranta, Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka ba mu ikon biyayya ga annabi, Allah ka ba mu ikon biyayya ga annabi, Allah ka sa mana albarka. Allah tsanani da kunci da ya damu al'umman musulmai, Allah ka ije mana. Allah muna roƙonka, Allah an fi ƙarfin mu, Allah muna roƙonka an sa arewa a gaba, muna roƙonka an sa garuruwan musulmai a gaba. Ya Ubangiji ka kawo mana ɗauki, ya Ubangiji ka kawo mana ɗauki, ya Ubangiji ka kawo mana ɗauki. Ana karkashe mu haka Ubangiji, ba dalili ba sababi, haka kawai Ana kaskanta mu, ana wulaƙanta mu. Allah, dan biye yadda muka yi ma Allah, dan imanin da muka yi ma Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, ka jibanci lamarin mu. Allah, ka ainihin jibanci lamarin mu. Allah, ka gafarta mana. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.